الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul Yusuf. A yau da yadda Allah tabaraka wa ta'ala za mu tashi aya ta 96 daidai cikin suratul Yusuf. Kada ku manta, a baya shi Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, bayan yan uwansa sun gane shi, shi kuma dama tun gabanin wani lokacin ya gane su. To kuma ya yafe musu laifin da suka yi masa, kuma ya umarce su da su taho da dukkanin danginsa gaba ɗaya har da mahaifansa. Kuma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam bayan wannan gaba kuma sai ya zama cewa ya ɗauki rigarsa, tufafinsa kenan, ya ce su je su sanya shi a fuskar mahaifinsu, wannan makantar da baƙin ciki ya ja masa ita zai dawo yana gani. To a lokacin da waɗannan mutanen suka baro garin, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam da kansa sai yake cewa shi fa yana fa jin ƙanshi na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. A wannan gaban ne na muka bayani cewar kowane ɗan adam da kuke ta kallo yana da wani irin ƙanshi wanda za ka iya gane shi da shi. Wannan kenan a taƙaice. Kuma bayan waɗannan abubuwa waɗanda suka faru, sai 'yan uwansa waɗanda suke gida, waɗanda su kuma ba da su aka je wurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba, sai suka ce su yanzu suna kallon shi mahaifin nasu yana nan cikin wannan ɗimuwar da yake da ita wacce take ta tintini. Suka ce wannan ɗimuwar tana nan tare da shi. To amma ga abin da ya faru. Ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yake cewa falamma an ja al-bashir, lokacin da wannan mai bishara ya zo. Waye mai bishara? Wannan mutumin ne da ya tafi da riga ta Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam da niyyar ya je ya miƙa ta ga shi Annabi Yaƙub ya sanya ta ga fuskarsa. Lokacin da ya zo, alƙahu ala wajhihi, kuma sai jefa wannan bishiyar, wannan wato tufafin, ala wajhihi, akan fuskar shi Annabi Yaƙub alaihi salatu wasalam, fartadda basira, nan take kawai sai ya dawo yana gani. Akwai abin da za ku fahimta a nan. Annabi Yusuf dai annabin Allah, Annabi Yaƙub kuma shi ma annabin Allah ne. Amma mu'jiza ce ta taho daga annabin Allah zuwa wurin wani annabin Allah. Shi kanshi annabin Allah mu'jiza tana samun shi. Kenan wata mu'jiza daga wani annabin kuma sai kaga ta yi masa tasiri wajen samun sauƙi cikin al'amarinsa. Wa'annan abubuwa ne wa'anda suna iya faruwa a rayuwar annabawan Allah tabaraka wa ta'ala. To shi sa kuma wani lokacin kuma sai ka tarar wani kuma ba annabi ba ne, amma sai ya zo da wani abun mamaki na ilimi wanda shi annabin Allah in ya saurara sai ya ce kai, lalle akwai wani abu baƙo a nan gurin wanda shi annabi bai sani ba. Kamar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Khidir. Kun ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam abin da yake faɗa yake cewa shi na kallon duk duniya akwai ko wani ɗan adam wanda ya fi shi masaniya, don yana kallon ba mai iliminsa ba, kuma wannan yana tunƙaho ba ne, a'a, saboda Allah na masa wahayi. Domin wani ilimi ne ya wuce a duniya a ce Allah na ma wahayi? Ai babu ilimin da ya kai wannan. Domin duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa maka, ai babu kuma wata magana bayan wannan. Dan wala yunabbi'uka mithlu mai khabir, ba wanda ya isa ya baka labari kwatankwacin shi Allah mai ba da labari. Da haka Annabi Musa alaihi salatu wasalam wannan abin da ya ɗauka kenan. Kuma hakan ne, amma sai aka ce wa fawqa kulli dhi ilmin mai alim. Duk da Allah ya baka ilimi, to kenan ba ana nufin bai da ilimi ba, a yana da shi.
Amma akwai wanda ya fi ka, shi ma akwai wanda ya fi shi. Haka duk duniya akwai wanda ya fi kowa. To haka Allah Ubangiji ya yi. To kuma sai ga shi je gurin Khidir, to kuma sai aka karantar da shi wani babin ilimin da bai taɓa sani. Aka karantar da shi gabaki ɗaya rayuwa, wani irin ilimi ne wanda ni da kai da za mu saurari ilimin mu fahimce shi, da babu wani abin da zai ƙara bakanta mana rai a duniya. Shine sai aka nuna duk abubuwan da kaga suna faruwa a duniya, wata wato maslaha ce take samarwa nan gaba. Ko da ko a wannan gabar abin ya maka mai ciwo, shi yasa nuna masa abubuwa guda uku. Na farko, kuna kallo jirgin ruwan da ya ɗauke su, sai aka je ya tsaga jirgin ruwan, ya huda shi, ya lalata shi don maslahar jirgin ruwa. To amma shi Annabi Musa alaihi salatu wasalam ai bai fahimci wannan ba. Kuma aka samu wani yaro haka kawai aka kashe shi. Ba a ce kai ka kashe mutum ba, don kai ba wanda ya ma wahayi. Ina fata an fahimta. To shi kuma sai aka kashe yara don maslahar mai iyayensa da danginsa. To amma wannan ilimi ne wanda shi Annabi Yusuf, Annabi Musa alaihi salatu wasalam bai fahimce shi ba a wannan gaba. Kuma aka samu mutane marasa mutunci, kuma aka taimaka musu a abin da ana da damar a ce su ma sai sun biya wani abu. Don ka shiga cikin gari an rasa wanda zai ɗauki nauyinka ya taimaka maka, ya baka abinci ko ya baka ruwa ko ya baka gurin kwana. Kuma sai ga wani aiki ya taso wanda kamata in kai aikin sai ka karɓi wani abu. A nan Musa ke cewa laushi ita lattakhasta alaihi mai ajara, da ka ɗan karɓi wani abu. Sai ka ci a ba za a karɓi abin ba saboda wata maslaha. To sai aka nuna abubuwa ne suke faruwa a rayuwa ta bil'adama masu ɗumbin baƙanta rai. Da jirgin ruwanka a karya maka ita a dan maslaha jirgin ruwan kuma za ka yi mamaki. Da ɗanka a kashe ma ɗanka ko kuma ɗanka ya mutu, a'a, dan maslaharka ba don a bakanta maka rai ba. Amma yanzu ranka zai baki. Mugun mutum a taimaka masa saboda maslahar wanda shi kuma ba mugu ba ne. To sai aka karantar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam wasu irin fanni na ilimi wanda shi bai taɓa ganin su ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke cewa ina ma Annabi Musa ya yi haƙuri, da mun kwashi mai karatu. To amma ko kai ba za ka iya haƙuri ba. Annabin Allah ai ba zai iya haƙuri ba. Ya ga ƙiri-ƙiri mutane sun zo an shiga jirgin ruwa da su, haka kawai ka zo ka ɓata masa jirgin ruwa. Ya ci haba. Kuma ka samu mutum haka kai ka halaka shi, annabin Allah ya ƙyale ka. A qatalta nafsan bighairi mi nafsin, haka kawai ka kashe abin nan, har dole ya yi magana. Amma tun farko yake ce innaka lan tastati ma iya mi sabara, ba za ka iya haƙuri da ni ba. Shi yasa ɗan adam ba shi da haƙurin da zai fahimci hikima ta Ubangiji, bai isa ba wallahi. Dan hikimar Ubangiji suna da me faɗi, amma ɗan adam ba shi da wannan haƙurin da zai fahimce ta. Sai dai 'yan kaɗan kaɗan da ɗan adam yake iya tsinta a rayuwarsa. Mun karanta cikin Suratul Nur, sharri aka yi wa Aisha, garin Madina na girgiza, iyayen Aisha suna cikin tashin hankali. Sallallahu alaihi wasallam matarsa ce aka jefe ta da cikin tashin hankali, amma Allah yake cewa la tahsabuhu mai sharrun lakum bal me huwa khairun lakum. Ku gane wannan ba fa alhi ba fa ku ɗauka sharri ne, ba sharri ba ne, amma menene alheri ne gare ku. Wannan waye isa ya fahimci wannan in ba Allah ba? Da haka shi yasa shi al'amarin Ubangiji ba ka iya gane shi wallahi, sai dai Allah kawai. Ina fata an fahimta. To shi sa sallallahu alaihi wasallama shi ma ya gwada wa sahabbansa wani abu a lokacin da aka yi sulhun Hudaybiya, suka zo suka tadda an yi wasu abubuwa wanda hankalinsu ya kasa mai ɗauka, amma dan maslaha su da kuma maslaha ta addininsu, wanda Allah ke cewa raditu lakumul islam mai dinan, wannan addinin da Allah ya mana da shi aka yi wa'annan abubuwan dan maslahar su. Kiri-kiri aka dinka kafawa sallallahu alaihi wasallam dokoki na an isa Manzon Allah ya ce babu komai a rubuta, ya yadda. Saboda maslaha, wa'annan abubuwan za su koya muku wani abu, kuma za su koya mana wani abu. To Annabi Ayyuba, Annabi Musa alaihi salatu, annabi Yaquba alaihi salatu wassalam, shi Annabi Yusufu ya aiko da tufafi an jefa masa a fuska tasa, idansa ya fara gani. Ƙala sai yake cewa, gina zuwa da idan ya buɗe, sai yake gaya musu, domin sun dawo daga wajen Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, ya ce alam a lakum, ban faɗa muku ba, inni a'lamu minallahi, ni na san wani abu daga wurin Allah wanda ma la ta'lamun, wanda ku ba ku san shi ba, domin kun yi kuskuren kun kasa fahimta cewa ni fa annabin Allah ne, abin da na sani ba ku san shi ba. Shi yasa tsirarka a duniya kawai ka yadda akwai wasu abubuwa waɗanda hankalinka da tunaninka ba zai iya mai ɗauka ba a wannan lokacin kuma ya kai maka su. Dole ka yadda akwai waɗannan, hankalinka ba a iya kaiwa wannan gurin, amma kuma haka suke. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala in aka yi abu aka yi abu sai Allah ya ce shi Allah aliman hakima, Allah mai sani ne, Allah kuma mai hikima ne. To hikima ta Ubangiji shi yasa ga wasu abubuwa suna ta faruwa a rayuwar ɗan adam, ka rasa wai me ake nufi. To shi kuma Rabbul Izza ya yi haka da hikimarsa shi Allah. Ku duba abin da ya faru ga mumune ma, Allah ce hunalika butuliyal mu'mini wa zulzilu me zilzalan shadida. Haka aka girgiza su, girgiza mai tsananin mumune, an jarraba su aka girgiza su, amma don maslahar su. To shine Annabi Yaquba yake gaya masa ya san wani abu daga wurin Allah da ba sani ba, domin shi annabin Allah ne, ana masa wahayi, kuma ya fahimci Allah, domin annaban Allah sun fahimci Allah, sun fahimci Allah. Shi yasa sallallahu alaihi wasallama yake cewa da wasu mutane, inni a'lamukum billahi wa atqakum la, na fi ku sanin waye Allah. Shi manzo Allah ya san Allah, kuma ya ce na fi ku taƙawa tashi shi, tunda na san shi. Kai kuma da baka san Allah sosai ba za ka zo ka tarar taƙawarka gwargwadon sanin da kai wa Allah ne. Shi yasa taƙawarka tana da iyaka, amma taƙawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai ƙoƙuwar taƙawa. Aka ci fattaqullaha haqqa me tuqatihi, to su sallallahu alaihi wasallam sun kai wannan ƙoƙuwa. Dalili, sun san ƙoƙuwar waye Allah. To shi kuma Allah idan baka san shi ba, ko kuma daidai gwargwadon sanin da kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala, daidai gwargwadon taƙawarka gare shi. To ya kake kallon wanda kuma bai san Allah ba? To shi sa mafiya akasari muke da matsaloli a rayuwarmu. Kullum kana tunanin wai wanda bai san Allah bai ji tsoronsa. Shi sa kullum cewa kake ittaqullaha ibadallah, amma ka manta cewa waɗannan bayan Allah ba su ma san waye mahaliccinsu ba. Shi sa duk abin da baka san shi ba baka kaddara shi. Shi sa Allah ya kalli wasu yake ce da su wa ma qadarullaha mai haƙƙa ƙadarihi, su ba su ma kaddara Allah yanda yake ba. Su a yadda suke kallon Allah, suke fuskantar al'amarin Allah, ba haka abin yake ba. In aka ɗan san musu ƴan kaɗan aka ce wal ardu jami'an me qabdatuhu yawmal qiyama. Wannan Allah fa in aka ce al-azim, lokacin da kake yin ruku'u ka ce subhana rabbiyal me azim, lokacin da ka kai kabbar harama ka ce Allahu me akbar, Allah shine mafi girma. To wannan girman ba kawai girma ba ne na jalala kaɗai ba, a'a, akwai girma na kowane ɓangare. Shi yasa shi Allah girmansa na kowane ɓangare ne. Shi yasa aka ce duk duniya riƙon Allah ne a hannu. Kaf zai danƙe duniyar gaba ɗaya, samman bakwai da ƙasa, sannan bakwai gaba ɗaya da abin da ke cikinta, maɗuwiyatun bi yaminihi, naɗe ta zai a hannunsa na dama. Sai me? To kai kuma waye kai? Karan to in dai tani ne babu kai, babu a babin ma babu. Shi san kana so ka ji waye kai, Allah ya ma bayani ce ala ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun mi. To har yanzu kai a wurin Allah waye kai? Ba tun dama an taɓa samun lokacin da babu kai. Shi kuma Allah yana nan tun fil azal. An gane? To baka san in kan yadda ake buƙatar ka san Allah. To shi Annabi Yaquba ya san Allah. Shi ke cewa inni a'lamu minallahi, na san wani abu daga wurin Allah ma la ta'lamun, wanda ku ba ku san shi ba. Ku yi haƙuri, na ƙware ne. Ƙalu sai suka ce, to ga mutanen kirki, daga lokacin da ka fahimci kayi kuskure, to ba a son togaciya kuma. Daga lokacin da ka fahimci kayi kuskure, kawai ka yadda kame kayi kuskure, shi kenan. To wannan kuma shine mutum. Shi yasa duk lokacin da kake so ka rayu da al'umma, ka rayu da al'umma su fahimci kai mutum ne. Kada ka taɓa yadda al'umma sun ƙaddara maka siffa ta mala'ika a jikinka, kar ka yadda. Daga lokacin da al'umma suka siffanta daga mala'ika, kai kuma sun kai ka me ƙasa. Dan shi mala'iku ne kawai la ya asuna lahami wa yaf'aluna ma yu'maru. Kai kuma ba haka kake ba, kai sunanka mutum. Bi ma'ana za ka iya saɓan Allah, kuma wannan ba ya nuna cewa kuma shi kai mutumin banza ba ne, a'a, saboda haka Allah ya halicce ka. Ina fata an fahimta. Kana da kwaɗayi, sai dai ka yi ƙoƙari ka saɓa mata. Kana da rowa don kai mutum ne. Kana da sha'awa ta mace in ka ganta, kana da sha'awa na dukiya in ka ga dukiyar, kana da son abubuwa da dama saboda kai ɗan adam ne. Kada ka yarda a ɗauke ka daga wannan a ce baka da su. A'a, sai dai ina da su, amma ina ƙoƙarin kada in saba wa Allah a cikin irin wannan yanayi. Kenan shi rowatawa ina da ita, amma kullum ƙoƙari nake in kauce mata. Domin Allah ya ce wa mai yuƙa me shuha nafsihi, duk mutumin da ya saba wa wannan rowar ta kansa, Allah ce fa ulaika humul me muflihun. To wa'annan su ne marabota, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan ka yarda cewar wannan rowar kai ma ƙoƙari kake ka saba mata. Ka yarda cewar wannan matar ba baka sha'awarta ba ne, a'a, kana yi. Wala qad hammad bihi ne wa hamma biha laula me an ra'a burhana rabbihi. Abinda zai hana ka afka mata shine Allah ya hana, shine ka jure ka ce ba za ka yi zina ba. Dukiyar tana baka sha'awa, kai tana baka sha'awa, wani lokacin sai ka ji kamar ka kwashe su. To amma abin da ya hana ka sata shine Allah ya hana me sata, kuma Allah ya hana zalunci, shi sa baka yi, shi sa kuma kullum juriya kake ka danne. To kuma wannan yaƙi har ka bar duniya wannan yaƙin kake yi. Kenan ba ka daina wannan yaƙin. Shine kullum kana yaƙar abubuwa waɗanda za su iya cutar da kai a rayuwarka. Kullum haka kake. Shi yasa wani daga cikin bayin Allah na gari yana kakakin mutuwa, amma yana cewa fa har yanzu, bi ma'ana har yanzu fa bai gama tsira daga sharrin shaiɗan ba, har sai ya mutu da kalimatu mai la ilaha illallah. Ƙalu suka ce to ya abana, suka ce ya babanmu, istaghfir lana dhunubana. To mai mun yadda mun yi zunubi, domin tuntuni muna yin kurakure da dama Allah sun yadda. To shi kuma itirafi da zunubi yana amfana ka ne a duniya ba a lahira ba. Shine a duniya ka yadda ka yi zunubi, to kuma sai Allah ya yafe maka. Amma a lahira ka yadda ka yi zunubi, sai ku karanta Suratul Mulk, fa atarafu bi dhanbihim li ashabil mai sa'ir. Kaga kenan daga lokacin da kai itirafi da zunubi a lahira, ka yadda ka yi zunubi, to wuta kai. To amma a duniya idan ka fito ka ce yanzu ka yadda kai kayi, to shi kuma tuba ne. Shi yasa Annabi Adam alaihi salatu wasalam Kalmomin da ya karɓo daga wajen Ubangiji, fatalaqa Adamu min rabbihi mai kalimatin fataba alaihi. Wa'annan kalmomin da Annabi Adam alaihi salatu wasalam ya nemo su daga wajen Ubangiji, ya samo su, Allah ya karɓi tubansa. Me kalmomin? Rabbana zalamna anfusana, Allah mun zalunci kanmu. Shine wannan laifin da fa ake tuma mun yi Allah. Wa in lam taghfir lana, amma fa Allah in ba ka gafarta mana ba, wata rahamna, kuma ka tosaya mana, me ya faru? Za mu kasance cikin asararru. To wannan ɗan adam haka yake, ka yadda ka yi laifin wanda ba faɗuwa ba ce. Kan nan ba wai ba ka san Allah ba wallahi ka fito kake nuna mutane kai kamar mala'ika ne, ba mala'ika ba ne kai. Kai mutum ne. Shi kuma mutum Allah ce fa alhamaha fujuraha me wa taqawaha. Kana da wannan capacity din ka saba Allah, kana kuma da capacity din ka yi wa Allah, ka yi abin da yake shine nagarta. Shi yasa aka baka komai. Wa hadainahu sabila imma shakira wa hadainahu me najdain. Da Allah ce mun shirya dan adam akan wayannan, yana iya yin nan kuma ya koma ya can. Dan adam na iya dama kuma yana yin a hagu. Kana da wannan ƙarfin, kai zaka iya yi domin kai dan adam ne. Amma kuma ka jure. Amma shi mala'ika bai isa ma ya yi zunubi ba. Shi bai isa ba, ba shi da halittar da za ta iya sa ya zunubi a jikinsa, bai da ita. Shi sa shi wato kuwa ta iya aikata saɓon Allah bai da ita a rayuwarsa, a halittarsa babu. To amma kai kuma kuwar saɓon Allah tana nan a tare da kai. Kuma waye halicce ta, waye halicce ka haka? Allah. Kan nan kuwar kai wa Allah biyayya ita ma tana nan tare da kai. Zaɓi da ya rage mai naka, dabara ta rage ga mai shiga mai rijiya. Ƙalu suka ce ya abana astaghfir lana dhunubana, ya babanmu kai mana gafara zanubu ka gafarta mana, domin inna kunna khati'in, mun kasance lalle mu masu kuskure ne, mun yi zunubi, mun yi laifi, duk abin nan da ya faru a baya mun yi kuskure. Wannan shine abin da kake buƙata gurin mutum kawai. Kuma ƙarfi yake ƙara ɗan adam, ka yarda ka yi laifi. Ina fata an fahimta, ka yarda ka yi laifi. Sai dai kuma ba ana nufin wai kuma magana kowa ba ne. Ka san wani lokacin sai ka zo ka tada mutum dan an bashi shugabanci, ran da ya zo ka ce jama'a da Allah ku yi haƙuri, wanda na yi wa laifi ya gafarta min, an gane me nake nufi? A shi kuma shugaba baya haka. Shugaba baya haka. Shi daga lokacin da shugabanci ya hau kanka, to sai ka tambaye Sa'ad dan Abi Waqqas abin da manzo Allah ya faɗa masa sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je ya samu Sa'ad dan Abi Waqqas a garin Makka. An yi kasan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda yake so bayan ya hijira ya koma garin Makka ya mutu. To shi kuma an je Makka sai rashin lafiya ta kama shi lokacin yarsa guda ɗaya Aisha, shi Sa'ad dan Abi Waqqas. To sai yake tsoron ko zai mutu. To cikin maganganun da manzon Allah yake masa yake cewa ta yiwu ka rayu bayan wannan rashin lafiyar, hatta yantafi abika aqwamun wa yaduru bika mi akharu. Wallahi za ka yi rayuwar da wasu za su amfana ta hanyar ka, wasu kuma su cutu ta hanyar ka. To shi sa daga lokacin da kake shugaba, to haka al'umma suke daban-daban. Wani ta hanyar ka zai cutu, wani ta hanyar ka kuma zai samu mai amfani. Ina fata an fahimta. Wannan ba wani abu ba ne. Bi ma'ana a matsayin in the course of yin shugabanci wani sai ya ji baka yi masa daidai ba. Wannan kuma ba ana buƙatar waye gafarta ba ne. Shugabanci. Ina fata an fahimta. Shugabanci. Zan ba ku ɗan labari kaɗan. Akwai kwanakin baya na tare drop, zan tafi masallaci can Gwarinpa. Sai wani mutum na tare shi sai ya ɗauke ni a drop. Bayan mun je can masallacin, kuɗin da ya faɗa min na drop ɗin ya ɗan fi yadda ake yi. Ni kuma da na je maka sauka sai na ninka masa kuɗin. Wannan dai wani kyautata ne daga wurina, kawai sai na ninka masa kuɗin na bashi na ceji. Sai ce na da magana.
Ce wallahi malam, da haushin ka nake ci. Ni ban san shi. Haushi na ci, wallahi malam, haushin ka nake ci. Ce me nama? Sai ce akwai ran da ya taɓa zuwa masallaci neman taimako. Na hantare shi. Na ce ai ya taɓa zuwa. Na zo ina turanci, ce kai malam, na ce na faɗa mace abin yana ma ciwo. Sai na kallon na ce wala na tausaya masa. Kuma na yi masa, na taya shi baƙin cikin irin baƙin cikin mai da ya shiga, amma ba na baka haƙuri. Amma na tausaya ma, amma haƙuri me ba na baka haƙuri. Domin na tabbatar decision ne da na ɗauka akan ina kallon ita ce mai maslaha a wannan lokacin. Ba zalunta ka ne ba. Yadda muka yi da shi kenan. To kuma sai gashi na sauka, sai ta kallo na har na shiga cikin me masallacin. To abin da ya sa na kawo muku wannan magana, sai ku fahimci cewa wato in the course of kai wa mutane ka yi wa mutane shugabanci na adalci, da yawa wasu al'umma za su ji me? Za su ci zafi. To shi kuma baka cewa, baka ce da shi ya haƙuri, baka cewa ya yafe maka. Ina fata an fahimta. Domin na san yanzu kusan abin ya zama mana jiki. Ta ce to dalla jama'a ku yi haƙuri, wanda na san na saba masa ya me ya yafe maka. A wannan kana shugaba, a wanda ka saba suna me, suna da yawa. Wasu malamai suke cewa masana shugabanci suka ce idan kana da kashi 30% waɗanda suka fahimce ka, ka yi nasara. Amma baka isa ka samu kashi 50 na mutane ba su fahimce ka. Mafiya akasarin al'umma ba su fahimce ka ba. Sai dai Allah ya baka ladan aikinka. Ƙala, sai mahaifin yake cewa saufa astaghfiru lakum rabbi, da sannu zan nema muku gafarar Ubangiji ya ɗauka ne. To shi kuma annabin Allah ya ɗauki alƙawari zai cika. To kuma sai aka ce a nan gurin ba a nemawa kafiri mai gafara, ba a yi. Ba a yi, ba a nema kafiri gafara. In ya mutu baka cewa Allah ya gafarta masa. Kar ka ji kunya. Domin Allah ne ce ka nema masa gafara. Amma ana kyautatawa iyalinsa in ya mutu. Shi ma ana kyautata masa lokacin da bai da lafiya. Ana ɗaukarsa a kai shi asibiti. Ana biya masa kuɗin magani. Ana lallaminsa. Ana yin mu'amala da shi mai kyau. Idan ya mutu ana iya ɗaukar nauyin 'ya'yansa da kuma nauyin mai iyalansa. Ina kallon wannan ya ishe shi shi. Amma ba a cewa Allah ya gafarta masa. Idan ka faɗi wannan kalma Allah ya gafarta masa, kai kuma ka saba Allah. Idan kuma ka ce saboda kunya za ka saba Ubangiji, to kaga baka fahimci waye Allah ba. Baka fahimci waye Allah ba. To kaga Allah Ubangiji ya riga ya gaya maka kul in kana aba'ukum wa abna'ukum har zuwa can ƙarshe. Idan sun kasance su a habba ilaikum minallahi wa rasulihi, to kaga an samu matsala. Ina fata an fahimta. To a nan gurin sai ɗan adam ya gane ba a nema masa gafara. In kuma mutum ya tambaye ka, ka faɗa masa eh ba ma nema masa gafara. Amma babu laifi ka ci da shi kana taya su me baƙin cikin rabuwa da wanda yake gwagwarmaya ya nemi musu wani abu. Babu laifi ka faɗi irin ɗabi'unsa a duniya na nagarta wanda yake yi a duniya, wanda a nan ladansa zai ƙare a iya ilimin ka kai. Domin shi asalin ta'aziyya ma ba wai an gina ta'aziyya ba ne akan wai ka je ka rinka cewa Allah gafartawa ne. Ita ta'aziyya tana nufin ka faɗi wata kalmomi masu daɗi wanda shi wanda ka je yi wa ta'aziyya zai ɗan ji sauƙin wannan baƙin cikin da ke damunsa. Shi yasa in ma za ka je gurinsa ku ci gaba da hira har zai bi ka ba kuna hiran fanima, ka yi nasara. Kenan ba ana nufin wai sharaɗin ta'aziyya ba ne in ka zo sai ka nema masa me gafara. To idan kuma ba musulmi ba ne ma ba ka nema masa gafara. Ba a yi. Na faɗi wannan kalmar, ba a yi. Allah ya hana. Ina fata an fahimta. Wanda ya hana Ubangiji ne, kuma shi muke bautawa. Ya hana, ba abun kunya ba ne. Ko ina ka je ka fito da wannan kalmar Addinin mu ya hana mu nema masa gafara, amma addinin mu ya umarce mu da mu kyautata wa iyalansa. Addinin mu ya umarce mu kyautata masa shi. Allah mana jagoranci. Innahu, domin shi Ubangiji, huwal gafur, shine mai gafara, arrahim, kuma mai jin kai. Shi yasa ni ma zan nema muku gafararsa. Ni na yafe, kuma zan nemi Ubangiji ya gafarta muku. Zan nemi Allah ya gafarta muku. Kaga ya nuna cewa babu laifi ka nema wa wani gafara. An gane me nake nufi? Ba kawai wani na yafe maka ba, a'a, ka zo ka nema wani gafara. Wani ya yi laifi, sai kuma ka nema masa gafara kai, ka ce ya Allah, ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka gafartawa wani akan laifin da ya aikata, musamman idan wannan mutumin ya ɗalabin wannan abin daga gurinka, bi ma'ana ya nema. In ya nema, sai ka nema masa gafara a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ana tare da ni? Falamma dakhalu ala Yusuf, lokacin da suka shiga gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, yanzu sai aka zo aka ɗauko labarin gaba ɗaya, sai aka dawo, yanzu an dawo garin Misra. Mahaifinsu yanzu ido ya buɗe, kowa yanzu ya fahimci kuskurensa. Su a can gurin sun fahimci kuskurensu, wurin Annabi Yaquba sun fahimci kuskurensu, sun nemi gafara Allah. Annabi Yusuf ya nuna musu dama shi bai da wani bakin ciki a kansu. Shi ya yarda wanda ya kawo masu wannan bala'in shaidan ne kawai, shaidan ne. Ina fata an fahimta. To falan ma dakalu ala Yusuf, a lokacin da suka shiga gurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, awa ilaihi abawai, sai ya tattaro iyayensa zuwa gare shi, domin da farin ciki ai shekara da shekaru ba ga iyayenka ba, ga mahaifiya ko kanwar mahaifiya, ga mahaifinka. Nan take sai ya me? Ya tattaro su, ya rungumo su zuwa gare shi. Wa qala, sai ce da su, udkhulu Misr, ku shiga garin Misr kawai, insha Allah, cikin yardar Allah, amini na kuna amintattu da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya to yana zuwa irin a ce da kai kamar feel free, wannan garin kawai, just feel free, duk abin da za ku yi ku fita garin Misira, ku yi abin da kuka ga dama, ni wani ne a Misira. Amma idan waɗannan abubuwan ba su faru ba, zai zo Misira? To shi yasa nake faɗa muku, duk abubuwan da kuka sun faru, wani abu ne yake so ya faru na alheri gare ka in ka fahimci waye Allah. Duk waɗannan rigingimun da aka rinƙa yi, aka duba ya can, ya yi can, ya yi can, bala'i iri-iri Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya shiga. Domin me? A samar da wannan ranar. To shi sadaka muku misali akan Khidir da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Ina fatan za ku fahimta. Sai na ɗauko muku wannan misalan don ku fahimci cewar abubuwa za su yi ta faruwa wanda ɗan adam yana jin abubuwan mai basimar ba, amma dai ƙarshenta don amfaninsa ne. Shi sa musulmin da ya fahimci addini, duk matsalar da ya shiga ba ta tsorata shi. Za ku ji sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da falamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu me? Hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu fama zadahum me wa taslima. Ga fitina suna kallo, gashi an yi wa garin Madina cuncurundu, a iya lissafin ɗan adam bayan da za a yi sahabban manzo Allah su iya tsira, amma suna kallo sai suka fahimci waye Allah. Ka ci wannan ai alƙawarin da aka yi mana ne, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya. Abu ɗaya ya ƙara musu shi da suka ƙara imani da manzan Allah, suka ƙara imani da Allah, suka kuma miƙa wuya zuwa gare shi. Wannan shine mumuni. Da ka kada ka taɓa ɗauka wai za ka yi nasara ba jaraba. Am hasibtun amme tadkhulul jannata walamma me? Am hasibtun amme tuturaku akwai ta? Afa hasibtun amme? To malaye malaye. A hasiban nasu ayyuturaku ay yaqulu me amanna wa hum me la yuftanuna. To gashi malaye ya kawo ta. Haka kawai kawai sai a barka, haka kawai kawai sai a barka kawai dan ka ce la ilaha, kawai sai a ƙyale ka.
Shi yasa ko rayuwa kake yi kaga babu wata jarabawa, to wallahi tsoron ka shine kullun ka riƙa tunanin wai jarabawa in ta zo ma ta ya za ta zo ma. Domin jarabawa tana nan me? Wallahi tana nan tahowa. Wallahi sai Allah ya jarraba ka. Duk yadda ka kai da a matsayin ka na ɗan adam, sai Allah ya jarraba ka. Sai dai Allah Ubangiji kada ka ɗora mana ma la ɗaƙata lana me bihi kawai. Kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Amma duk mutumin duniya sai ya ga samu jaraba. Allah ce za a kuna tunani ne kawai sai Allah kawai ya bar ku kawai dan kayi imani. Yanzu kun ɗauka za ku shiga aljanna, walamma ya atikum masalul ladina khalaw min qablikum, abin da waɗanda suka nemi aljanna ya same su, ku bai same ku ba, kuma ka ɗauka za ka yi ga aljanna. A'a, gashi masatumul ba'asa wadarra wa me wa zulzulu, wallahi sai ka samu wayannan tashin hankali, fituntunu, bala'i, girgiza. In aka ce da kai wa zulzulu, wata irin girgiza ce ko ta wani ɓangare ba daɗi, ka rasa wai kai menene yake faruwa. To in kuma ka samu wawa, wani sai ya kashe kansa. Sai kuma a ta ƙoƙari wai sai an bashi kariya, sai a ce ka san yana da mental health, akwai depression, akwai problem, ga akwai kuma ƙur'ani. Ai duk mun ji wa'annan abubuwan akwai su, amma akwai ƙur'ani. Mun yadda you are depressed, amma kuma akwai alƙur'ani. To kai kuma bawan Allah, me yasa kai wa ƙur'ani nisa? Idan ka fahimci alƙur'ani, babu fitinar da za ta kai ka me ƙasa, ba a yi ta ba a duniya. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala yake ba mu labari al'ummun da suka shuɗe da babu irin fitina da ba su gani ba, hatta ya ƙulun rasul wallazina me suka ce mata nasrullah. Irin abubuwan ta kai wata irin gaba, har manzan ma zamani, manzo wanda Allah yake wa wahayi, da wanda suka imani suka ci wai yaushe ne ma nasarar nan, wai tsakani da Allah. Irin abin ya kai wani irin yanayi. Hadisi na Khabbab ibn Ari, sai da sahabbai suka zo gurin manzon Allah suka ce, ya Rasulullah, muna cikin tashin hankali fa, laqallaqina min al-mushrikina shidda, akwai tsanani har yanzu, amma problem din ya yawa, babu tashin hankali, ga kaza ga kaza ga kaza. Sai ce Allah sarki, ya ce wala la yatimmanna Allahu hadha al-amr. Ya ci kun gone al'amarin, sai Allah ya cika shi. Hatta yasiru rakibu min sana'a ila me Hadramaut wa dhi'bu ala ganamihi la yakhafu illa Allah. Ya ce walakin na kun me tasta'jiluhu, problem ɗin ku gaggawa gare ku, sauri, ba ku da haƙuri, in ji manzon Allah. Ya ce amma sai Allah ya cika al'amarin nan. Wala sai mai tafiya ya tafiya daga Sana'a Yaman ya kai cikin garin Saudiya Hadramaut, ba wanda yake tsoro sai Allah. Ga kyarkeci a kan me wato dabbobinsa, amma ba abin da za su iya yi. Wanda yake tsoro Allah, amma matsalar ku gaggawa gare ku. Abin da na faɗa haka shine ɗan adam ya fahimci ita rayuwa cike take da jarabawa, amma akwai wata rana, wannan ranar tana zuwa wanda Allah tabaraka kila zai yaye ma komai. Duk mutanen da suke bani labari, wai yanzu zaka zo ka samu wai yaro ɗan shekara 19 wai ya kashe kansa, wai matsala. Ina ya san matsala? Tsakani da Allah, ina ya san matsala? Shi ya ma san me ya kira matsala ma? Ya taba ganinta? Ya ma taba jin labarinta? To wani irin matsala ce a cikin yaro ɗan 19 ya kashe kansa, wai problem. Problem ɗin me? Wani kuma a ya jarabawa ya faɗi sai ya kashe kansa. Fata wanda suka faɗi a jarabawa su ne masu kuɗin, wanda suka ci su ne lecturori, suna nan suna ta yajin aiki wa wata 7. Yes. Kuma ka kana ta damun kanka, ko ba haka ba ne? Eh? To, a nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. In Allah Ubangiji ya kai mu, za mu tashi akan warfa a bawai al'arashi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muna da yawa Allah godiya kullum. A satin da ya wuce akwai mun nemi taimako na ci gaba da aikin asibiti, wanda muna neman 250. To kuma wani bawan Allah ya alkawari, to yanzu ana gaya mun cewar ya cika alkawarinsa, ya ba da wannan naira 250. To Allah Ubangiji ya ba shi aljanna, Allah ya saka masa alheri. Na san ya riga ku ne, da na san da yawa wasu suna ta tunanin da ma sun sani sun riga shi. To Allah Ubangiji dukkaninmu ya sa mu cikin lada, da waɗanda muka yi niyyar da wanda ma ba mu da niyyar, duk akwai ayyukan alheri da kowa yake aikatawa. Insha Allah tabaraka wa nan da sati ɗaya biyu shi ma akwai ci gaba da wato abubuwan da suka danganci shi ma ginin asibitin, wanda insha Allah za a gabatar. Sai mutane su fara shirin me za su yi, domin za a yi ƙofofi kuma za mu raba ƙofofin ga mutane. An gane? Wadda haka sai mutum ya shirya tun daga yanzu. Za a iya baka ƙofa ɗaya in an fahimci kai anan Allah ya ajiye ka a ɗaya ɗaya. In kuma an fahimci Allah ya ɗaukaka ka, duk da kuwa na ɗaukaka, sai a baka ƙofa biyu ko uku, ko a duba rusheshiyar ƙofa a baka. Allah ya sa ƙofar aljanna ka tafi haka faɗi. Wannan dai shine abin da muke fata. To wani kuma za mu ce ya yi haƙuri ya ta mana addu'a, saboda shi kuma iri abin da zai iya yi kenan. Wani kuma za mu ce ya ta zage-zage, ya rinka rage mana mai alhakin da muka ɗauka ɗin. Allah ya sa babu irin waɗannan mutanen a nan. To amma dai ala ayi halin ina so ku san da wannan, na faɗa muku ne saboda muna nan muna ana kan lissafi. In an gama, bayan an yi waɗannan ƙofofin ne mun sa su, to kuma za mu yi taro na musamman, za a tafi gurin, sai kuma kowa ya ga ina ne aikin da aka yi, ina aka tsaya, kan nan kuma a san me kuma za a ƙara na ci gaba insha Allah. Wanda muna tunanin Allah da yadda dai muka sa, don da wannan shekara muke tunanin za mu iya gamawa. To amma kuma Allah ne yake da ikon komai, mu ba mu da wannan ikon. To duk dai lokacin da aka gama dai insha Allah muna kan gaci. Kada kowa ya manta, mun faɗa asibitin waƙafi ne lillahi ta'ala, mun yi waƙafinsa ne. Ba ana nufin wai asibitin ba zai samar da kuɗi ba, a'a zai samar da kuɗi, amma kuma kuɗin za a yi aikin da'awa da kuma taimaka al'umma ne da shi. Babu wanda yake da ribar abin da asibitin ya samar. To sai dai wajen tafiyar da asibitin kuma kowa kuma na da damar ya sa kuma hannun mai jarinsa kamar yadda muka faɗa. Don ba zai yiwu ba mu mu ɗauki asibitin da kanmu, kamar za mu yi franchising ɗinsa ne. Shi ne duk wanda ya ga akwai wani ɓangare da zai ɗauka, ko za ka ɗauki pharmacy, ko za ka ɗauki me kuke kira radiology department ɗin, ko za ka ɗauki wasu ɓangarori, in iya x-ray ɗin za ka yi, in CT scan za ka kawo, idan za ka ɗauki laboratory da standard sosai, to za ka zo ka kawo ka aji. Kenan za ka ga asibitin gashi nan da department da dama, amma kuma kowane department yana mai zaman kansa, kuma kai da ka ɗauki wannan kai za ka ɗauko ma'aikatanka. To haka za mu gabatar da asibitin. Kan nan shi asibitin abin da ya samar, insha Allah tabaraka wa ta'ala, shi kuma ribar da asibitin ya samar, to shine za a shigar da shi cikin wayannan harkoki na me na da'awa. To kai kuma ribar da ka samu dukiyar ka ce. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Wannan dukiyar ka ce, kan na bata taba asibitin ba. Wannan dai shine abin da muke ta ƙoƙarin yi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Don ko jiya wani ya mun tambaya, sai da na faɗa masa wannan magana sai ya ce haba, don wani mutum ya gaya masa da ya je ake tambayar za a taimaka, sai yake cewa ya za a yi mu iya manajin asibiti. Ya ce domin ko gwamnati asibiti tana mai gagara. Sai na ce a to ai ga tsarin da za a bi. Sai ya ce a ai ko shi ma mutum mana da interest in aka sami irin wannan. Ya ce ai to an zo da tsari mai kyau wanda asibitin zai ci gaba da rayuwa for life. Wannan dai shine abin da muke burin yi insha Allah. Ba ana nufin wai kawai za a tsaya akan asibitin ba, akwai abubuwa da dama da ake so a yi nan gaba insha Allah. Daga ciki har university muna so mu gina, wanda insha Allah Bayan mun gama wannan, shi ma za mu zo mu durfafe shi, mu ga an gina university saboda amfanin al'umma. Duk dai abin da muke ƙoƙarin yi shine mu bar wa al'umma wata kyauta wadda za ta ci gaba zama kai mana lada duk inda muke ko ba ma duniya. Kan nan kuma al'umma ta ce alhamdulillah. Babu al'umma da za ta ci gaba a duniya sai an samu wata al'umma da ta taɓa tsayawa ta jure ta yi abu don al'umma ta gaba. Wannan shine abubuwan da muka rasa gaskiya. Kowane a cikinmu kullum tunani yake shi me zai samu, amma ba ma tunanin me jikokinmu za su samu. Duk ƙasar da kuka ga yanzu ta ci gaba, wata al'umma ce a baya ta yi namijin ƙoƙari, ita ce suke cin ribar ta yanzu. Kan na al'umma da kaga ta lalace, al'umma da ta shuɗe a baya da ta ƙi yin abin da ya dace, to kuma sai al'umma ta lalace. Wannan dai shine a taƙaice, kuma za mu ci gaba da yin addu'a. Na faɗa muku sama da shekara 10 muke gina asibitin, amma saboda ku fahimci me ake kira istiƙama shine ba mu taɓa gajiya ba. A ji baya wani lokacin a kusa shekara ma ba a yi komai ba, amma muna nan ana ta yi. To kuma wannan shine abin da ake so. Qul amantu billahi summa istaqim, shine ka yi imani da Allah kan nan ka tsaya, ka jure, ka jajirce akan abin da kake, in dai ka san wannan abin abin alheri. Insha Allah tabaraka wa ta'ala muna nan za mu kai gaci akan wannan. Kuma kamar da muka faɗa muku, the same asibitin cikin taimakon da zai rinka yi akwai ɗaukar nauyin indigent a cikin mutane, a rinka ba su scholarship suna karatu. Da haka babu wanda zai ci ribar. Kar ku ɗauka wai kuɗin asibitin wani za a sa a raba ne, akwai tsari, sai dai ka ci riba wurin Allah, ko kuma kana da investment naka a cikin me asibitin sai ka ci riba. Amma abin da shi asibitin ya samar ba mai ribarsa har duniya ta ƙare, sai dai ka samu ribarka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma babu abin da yake da daɗi a ce ka iya wata sadakatul jariya. Mu da yawa sadakatul jariya ɗinmu ma wato suna zama obsolete with time. Ka yi borehole ka ce ka yi sadakatul jariya, bayan shekara ɗaya shekara biyu ruwan yami ya kafe, amma kasa ɗauke shi, shi kenan ta ƙare. To ya kamata ya kasance yanzu muna samar da structure, mu samar da wani institution na sadakatul jariya wanda abin za a ci gaba da tafiyar da shi ko da baka duniya, kuma yana ƙara girma, ba wai ya tsuke a guri guda ba. Ina fata an fahimta. Wannan shine karantarwar da manzon Allah sama ya karantar da mu. Allah Ubangiji ya mana jagoranci. Idan kun duba lokacin da muke ta magana akan asibiti, asibitin nan da yawa a cikinmu ma da ɗan samartaka, amma yanzu har tsufa mai ya fara zuwa. Haka kamar bawan Allah nan na san shi bai da gemu fari, to amma yanzu kaga duk ko ina ya zama gemu mai fari, duk kuma ba a gama gina asibitin ba. An gane me nake nufi? To wannan amma duk da haka alheri, tunda an ƙi cewa an gaji, an ƙi cewa an gaji. Ko yau ma ana aiki a asibitin yau ɗin nan ana gini, kuma gobe ma za a ci gaba da ginin insha Allah. Kuma kada kowa ya ji da haka, a haka muna wayyo Allah wayyo Allah aka ake yi. Shi yasa za mu je mu nemo kima ta wundin ta ƙofofi, sai mu ce wane za ka yi ƙofa kaza. An gane me nake nufi? Kai kuma sai ka nemo kuɗin wannan ƙofar sai ka bayar a je a su irin wannan ƙofar. Kuma kama kada ka manta, ka san Najeriya yadda take, in ka je kasuwa yau ka sai abu da safe, in ka koma da yamma kuɗin ya me ya ƙaru. Da aka kada ka zo kuma ce da kai ƙofar ka 30,000, ka zo kana ta dile, sai bayan sati 2 sai ka ɗauko 30,000 me ka bayar, to ba za ta sai ƙofa ba. An gane me nake nufi? Sai ka yi cuku. E, tunda cewa aka yi ka sai ƙofa, ba cewa aka yi ka kawo me 30,000 ba. Ana fahimta? Allah mana jagoranci. In akwai tambaya ɗaya biyu a yi, in babu kuma sai mai addu'a.
Akar makalla, akwai wanda yake bin karatun nan ta social media. To ya sa masa wata tambaya cewa menene halaccin sayan point na Pi Network?
Wallahi ni ma sunan nake ji, ba zan ɓoye muku ba. Wannan Pi Network ɗin wallahi ni ma na ɗauka ma ni wani me kuke kira Na ɗauka wani tsokana ma ake da shi. Amma yanzu in ka tambaye ni me Pi Network, gaskiya ban sani. To da haka abin da nake buƙata shine a gaya masa ya bani lokaci. Yanzu in na je zan yi bincike na akan me Pi me. Ina ganin shine PI ko? Zan je yi bincike na dan ni ban taɓa sanin komai akai ba. Ina kallon sunan ne kawai. To kuma me wata ansa zan bayar a wurin? Ban san ta ba. Eh?
Ya dai ba da lokaci.
Ya ba da lokaci da Allah zan yi bincike na akan Pi Network. Kuma in tambayi ahalin me a zikir, insha Allah zan dawo in ba shi ansa.
Malam Zaharaddin.
To Mallam Zaharaddin, baka san Pi Network ba?
Ina ji ne ni ma malam.
To ni ma haka nake ji, kuma na ɗauki ma abin kamar tsokanan mutane ake da shi. Na. Amin malam.
Ina da tambayoyi guda biyu. Malam, tambaya ta farko, macen da ta kasance bayan wata 14 da haifar ɗanta na farko ta haifi wani, so za ta iya shayar da su gaba ɗaya ko dole ne ta cire wancan ɗan?
A za ta iya shayar da su gaba ɗaya mana, wa ya ce ba ta iya shayar da su gaba ɗaya ba? Za ta iya shayar da su gaba ɗaya mana.
Tambaya ta biyu.
Manzala ya so ya hana, asali ya ce ya so ya yi hani a kan irin wannan gilar. Shine mace tana shayarwa kuma ta ɗauki mai ciki, sai ya ga Rumawa su suna yi kuma baya cutar da su, shi kenan sai ya bari. Da haka babu laifi. Na san za ku ce mace tana da ciki kuma tana shayarwa, an gane? Ya ce ya so ya hana, amma sai ya ga akwai Ruma suna yi su kuma baya cutar da su, sai ce su ci gaba da yi, babu laifi.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, tambaya ta biyu, shin nassi ne ya tabbatar da cewa a filin kiyama yara ƙananu da suka rasu kafin su balaga za a ce musu su tafi wuta, Allah zai ce su tafi wuta, so sai wasu daga ciki su tafi zuwa shiga wutar, sai wasu kuma su ƙi, su ce me suka yi?
Akwai wannan maganar, amma dai tabbacin ingancinta shine babu. Amma wannan maganar kan akwai ta, kuma akwai ta a littattafai. Sai dai abin da yake faruwa shine ba a iktibari a ranar kiyama. Da haka ranar kiyama ba a jarraba mutum. Ranar kiyama yawmuddin ne kawai, rana ce ta me? Ta sakamako. Kuma ranar ba ranar umarni ba ne ko kuma hani. Da haka ba za a zo a ce yaran ku tafi can gwar sauransu. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala faɗa mana kawai, wa ma kunna mu'azzibina hatta me, to wa'annan ba a turo musu a rasul ba, dan ba su da hankalin da suka fahimci akwai manzo. Kuma Allah ya ɗauki alƙalami akan mutane guda uku, daga ciki akwai yaro har sai ya balaga. To kuma wa'annan yaran ba su balaga ba. Tunda ko ba su balaga ba, to Allah ba zai musu azaba ba, dan Allah baya azabtar da wanda bai aiko masa da ɗan saƙo ba. An gani? Wannan dai shine. Da haka waɗannan mutane da suka mutu suna yara, wato ba za su mutu cikin wato ainihin a ce su 'yan wuta ba ne. Su ba 'yan wuta ba ne, ba za su shiga wutar jahannama ba, don ba su aikata laifin da za su shiga wutar jahannama ba. Kuma Allah baya azabtar da mutum a haka. Ina fata an fahimta. Wannan dai shine abin da yake a taƙaice. Na sa akwai magana ta kafala ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ko za ka zama daga cikinsu ko sauransu. Shi yasa ai shi kan shi yaro ƙarami in ya rasu ba dole ba ne a mai sallah, sai dai kawai mutuntawa ne da kyautatawa a yi masa mai sallah, ma ba dole ba ne. Za mu zo zancuttuka a kai, musamman malaman fiƙihu, na san za su muku bayani ba irinmu ba. Ni tarjama ƙur'ani muke yi, tarjama ƙur'ani kuma ba ta da wahala sosai. Shi kenan ko? Allah mana jagoranci. Me faru?
Wai hukuncin rataye kaya kuma an rasa. Hukuncin rataye kaya.
A rataye kaya babu laifi. Jabir ibn Abdullahi ya yi wa mutane sallah ga kayansa guda ɗaya a rataye, wa ya hana? Saboda akwai hadisin da aka ce kada a rataye ko rubabbu, amma dai ga Jabir ya yi sallah ga rigarsa ɗaya a rataye, kuma za ku duba cikin Sahih Bukhari. Da haka babu laifi malam. Shikenan ko? Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.